Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. A yau dai za mu tattauna game da ƙarnonin kwamfuta, wanda a jiya, ko kuma in ce a bidiyon mu na baya, mun ga taƙaitaccen tarihin kwamfuta, inda ya haɗa da mun ga su tun daga farko, kwamfuta ta farko kenan wanda ake cewa abacus. Mun duba mun ga su Napier's bone da Jacquard loom da kuma su difference and analytical engine. Daga nan kuma mun ƙara duba menene ma'anar kwamfuta, me kwamfuta yake nufi. Sannan kuma da ƙarshe mun duba abubuwan da kwamfuta ke ƙunshe da shi, ma'ana characteristics of computer. So a yau za mu duba ƙarnin kwamfuta, ko kuma mu ce ƙarnonin kwamfuta, wanda a turance yana nufin generations of computer. So sai ku biyo mu domin jin wannan taƙaitacciyar lecture, ko kuma in ce tutorial. Da farko za mu duba ƙarni na farko, ma'ana first generation of computers. Wannan shine ƙarni na farko. Ƙarni na farko na kwamfuta sun haɗa da abin da ake cewa vacuum tube. Vacuum tube shine kamar wanda yanda kuke ganin shi a nan, wannan kenan, shi ake cewa da vacuum tube. So a baya, ƙarni na farko wanda yake da suna vacuum tube, kun gan shi ɗan ƙarami a nan, so babba ne har ga Allah. An yi shi ne domin yin calculations da sauransu. So vacuum tube yana da girma sosai, duk da cewa bincike, ko in ce ilimi bai kai yanda za a sarrafa yin wani abu wanda ya fi shi ba a lokacin. So vacuum tube ya kasance babba kamar yadda kuke ganin shi a nan ɗan ƙarami. So yana kuma jan wuta sosai wajen amfani da shi, sannan kuma yana ɗaukan zafi da wuri. So wannan kenan, shi ake cewa da vacuum tube, shine first generation na computer. So na gaba za mu duba ƙarni na biyu, wanda ƙarni na biyun nan shi ake cewa da transistors. Transistors bai kai vacuum tube girma ba, sannan kuma yana ɗan da ƙwaƙwalwa fiye da na vacuum tube, sannan kuma ana aiki da shi fiye da vacuum tube. Shi ma yana da zafi amma bai kai vacuum tube zafi ba, sannan kuma yana jan wuta. Duk da haka dai an samu sauƙi fiye da na vacuum tube, ko in ce fiye da na ƙarni na farko. Sunan shi transistors, kamar yadda kuke gani shine wannan, za ku gan shi mai haƙora ɗin nan guda uku. So a yau in kuka duba cikin rediyon ku ko kuma cikin wani abu wanda ya shafi na'ura, za ku ga kamar akwai irin shi. So duk su ne aka yi amfani da su, sai dai kuma sun fi na da, sun fi na yanzu girma. So wannan kenan, shi ake cewa da transistors. Za mu je mu duba ga ƙarni na uku wanda ake cewa da integrated circuit. Integrated circuit ya haɗa da transistors da yawa. An haɗa ilimin transistor ɗaya, biyu, haka aka harhaɗa aka samu integrated circuit, ko kuma a ce mai IC, shine third generation of computer. Su ma suna da ƙwaƙwalwa fiye da na transistors da vacuum tube, sannan kuma ba sa ɗaukan zafi, ba sa jan wuta fiye da, ko kuma in ce wanda bai kai na transistors da vacuum tube ba. So wannan shi ake cewa da integrated circuit, ko kuma a ce mai a sauƙaƙe IC. So wannan kenan, wannan shine ƙarni na uku. So ƙarni na huɗu, wanda a yau shi muka fi sani, shi ake cewa da microprocessor, ko kuma a ce mai microchip. Kamar yadda kuke ganin shi, muna da Intel Core i7 a nan, wanda yawanci kwamfutocin mu wanda muke amfani da su da shi suke amfani. Ba wai shi ba a ganin shi zahiri, yana cikin abin da ake cewa motherboard, and kuma motherboard tana cikin CPU ne, kuma tana cikin ƙwaƙwalwan kwamfuta ɗin, ma'ana sai an buɗe kwamfuta ɗin akan iya ganin shi. So ana amfani da shi so da dama, ga shi muke amfani da shi. Shine generation na huɗu, ko kuma in ce ƙarni na huɗu a cikin ƙarnonin kwamfuta. Daga wannan ne aka samar da ƙarni na biyar, wanda a shi ake a yau. Amma An fi amfani da wannan ƙarni na huɗun wanda mu muka fi sani, sabida yana cikin kwamfutocin mu na gida da kuma wanda muke amfani da su a ofisoshin mu da wajen aiki. So wannan kenan. Ƙarni na biyar ɗin shi ake cewa da artificial intelligence, artificial intelligence ko kuma mu ce AI, wanda har yau ba a gama wannan ƙarnin ba, duba da yanayi na ilimi yanda yake bunƙasa. So har yau a wannan ake, a wannan ƙarnin ake. Amma kuma har wa yau akwai wajajen da ba su san wannan ba. So wannan ana amfani da shi ne wajen ƙirƙiran robot, ma'ana abu ne zai dinga yin abu kamar mutum, device ne ko kuma mu ce na'ura ce za ta dinga yin abu, lissafi da komai kamar mutum, har ta kai ga ana ƙirƙirar robot wanda zaka gan shi kamar mutum, yana da hannu, yana da ƙafa, yana da kai, yana da jiki kuma. Sannan zaka iya sarrafa shi yanda kake so, ka sa yayi ma abunda kake so a lokacin da kake so a inda kake so. Wannan shi ake kira da artificial intelligence. Shine ƙarni na biyar wanda har yau dai ba a gama ba. Sannan zan ɗan yi Zan yi misali da fina-finai kamar na Turanci, kamar akwai wani fim da ake cewa da Iron Man, ko in ce Iron Man ne ko Iron Man.
Power off.
So in kuka kalli fim ɗin, za ku ga yawancin fim ɗin an yi amfani da artificial intelligence, wanda yana amfani da wasu kwamfutoci da ake cewa quantum computing, quantum computing. So ana amfani da shi wajen sauƙaƙe abubuwa da dama wanda suka shafi kamar ɗabi'ar ɗan adam za mu ce. So wannan kenan artificial intelligence. So wannan su ne ƙarnoni biyar da muke da su na kwamfuta, wanda ƙila akwai yiwuwan a samu ƙarni na shida. So wannan kenan, amma a yanzu wa'innan su muke da su. So za mu je topic na gaba wanda ya ƙunshi rarrabuwan kwamfuta, ma'ana classifications of computer. So kwamfuta ta rarrabu gidaje da dama, kamar za mu ce su ne haka. Rarrabuwan kwamfuta. Na farko, kwamfuta ta rabu saboda manufa, da za mu iya cewa a turance classification by purpose. Okay, na biyu kuma za mu ce rarrabuwa saboda girma. Kwamfuta ta rabu saboda girmanta, shine a turance ake cewa classification by size. Na uku shi ake cewa rarrabuwa saboda aiki, ma'ana a turance classification by operation, based on operation. Okay, za mu duba waƴannan rarrabuwa gida uku, za mu duba su ɗaya bayan ɗaya mu ga meye suka ƙunsa. Na farko za mu duba rarrabuwa saboda manufa, ma'ana classification by purpose. Na farko a ƙarƙashin wannan rarrabuwan akwai manufa ta gaba ɗaya, ma'ana general purpose kenan. So kwamfuta ta rabu saboda manufa, sannan kuma a manufan nan akwai wadda ta ƙunshi ta gabaki ɗaya, ma'ana kwamfutan za a iya amfani da ita a fannoni daban-daban wanda suka haɗa da likitanci, ilimi, neman ilimi, suka haɗa da aiki maybe ko kasuwanci, suka haɗa da abubuwa da yawa dai wanda za ku ga ana amfani da kwamfuta ta fannoni daban-daban. Maybe ba lallai sai kai ɗan science ba ne za ka iya amfani da kwamfuta, ko kai ɗan art ne, ko kuma kai business man ne, ko kuma kana yin abu don dogaro da kai, za ka iya amfani da kwamfuta ko kuma wani abu daban. So wannan shi ake cewa manufa ta gaba ɗaya. Na biyu za mu duba ga manufa ta daban wanda ake cewa da special purpose. Kamar yadda kuke gani a nan mun ce manufa ta daban, special purpose. Akwai kwamfutocin da an ƙirƙire su ne sabida kawai wata manufa ƙwaya ɗaya, ba sa iya yin wani abu wanda ya wuce wannan manufan. Misali, a asibitoci za ku ga cewa akwai kwamfutan da tana scanning heart rate ɗin mutum, ma'ana yanda zuciyar mutum take bugawa. Wannan kwamfuta an yi ta ne kawai sabida wannan manufan, ba a yi ta don ta dinga lissafi maybe ko ka bata wani bayani ta ajiye ma ko kuma wani abu daban. An yi ta ne kawai sabida wannan manufan. So shi ake cewa da special purpose.
Idan kuka duba za ku ga cewa akwai waƴansu kwamfutocin da kuma an yi su ne sabida wani abu daban wanda ba sa yin wani abu in dai ba wannan abun ba. So wannan kenan. So za mu je ga abu na biyu wanda ya ƙunsa rarrabuwa saboda girma, ma'ana classification by size. So da farko akwai abin da ake cewa super computer. Super computer kwamfuta ce wadda take da girma a wajen kimantan nauyinta da kuma ƙwaƙwalwanta. Tana da girma sosai kamar yadda kuke ganin ta, ita ce wannan, ita ake cewa da super computer. Super computer ana samun ta ne a wajaje wanda suka shafi kaman kamfani na Google, Amazon, IBM da sauransu. Ana amfani da ita ne domin ajiye bayani mai girma sosai da sosai. Sannan kuma super computer tana da tsada, don za ta kai aƙalla wajen miliyan 4 dala kenan, dala miliyan 4. So ba kowane irin mutum ba ne zai iya mallakan wannan kwamfuta. Sannan ana amfani da ita wajen misali kaman wajen duba yanayi na gari, ma'ana kamar yadda in kuka duba ga Google ko kuma wata tasha za su ce gobe a gari kaza za a yi rana ko za a yi ruwa, ko kuma ana amfani da shi wajen predicting abubuwa da dama. So ba ƙaramin kwamfuta ba ne. Girmanta kuma ya nuna cewa tana da girman ƙwaƙwalwa. So ba kowane ƙaramin mutum ba ne ko kuma ƙaramin kamfani zai iya mallakan wannan kwamfuta. So na biyu shine muke da abin da ake cewa mainframe computer. Mainframe computers shine wannan na ƙasan da kuke gani. Mainframe computer ya ƙunshi, ita ma tana da girma kamar super computer, sai dai super computer ita ce ta yi wa kowace kwamfuta fintinkau, don ana iya ce mata ma most powerful computer, wanda ta fi kowace kwamfuta ƙarfi. Ƙarfi in the sense that wajen calculation, wajen lissafi tana da ƙarfi, sannan a girma ma tana da girma sosai. So ita ake cewa da super computer. So muna bayani ne akan mainframe computer. Mun ce bata kai super computer girma ba, sannan a ƙwaƙwalwa ma bata kai super computer ba, amma ita ma babba ce, don kamar yadda kuke ganin ta a hoto, ga ta nan. So ana amfani da ita a wajaje kamar irin su security department, ko kuma in ce department of security, wajen ganin tsaro na ƙasa. Kowace ƙasa maybe suna iya mallakan wannan kwamfuta ɗin. So wannan kenan. Sannan kuma ministry na communication, that's ministry na sadarwa, su ma suna iya mallakan wannan kwamfutan, saboda ita ma tana da ƙwaƙwalwa mai girma, tana iya ajiye bayanai, sannan kuma tana yin lissafi. Ba bai kai dai super computer ba, amma ya fi wa'insu kwamfutocin. So wannan kenan, shi ake cewa da mainframe computer. Na uku shi ake cewa mini computers. Mini computers kamar yadda kuke gani a nan a sama. So mini computers kwamfutoci ne wanda ba su kai super computer ba da mainframe computers. So ita ma tana da ƙwaƙwalwa mai girma, amma bata kai wa'incan ƙwaya biyun ba, sannan bata kai su girma ba ma. Sannan kuma in terms of kuɗi wajen mallakanta bata kai wa'incan biyun ba. So wa'innan ana iya samun su a kamfanoni, ƙanana ƙananan kamfanoni, saboda wajen auratayya, ɗaura aure na computers wanda ake cewa network, ko in ce networking. So za mu zo mu tattauna akan menene computer network ko kuma menene ɗaurin auren computer. Ma'ana a haɗa computer ɗaya da wata computer domin su exchanging bayani, ko kuma su ajiye waƴansu abubuwa wanda ake so su ajiye, ko kuma su aiwatar da wani abu da ake so su aikata. So wannan kenan mini computers. So they act like suna aiki akan suna ana amfani da su kaman servers wajen misali ɗaura auren kwamfuta da kwamfuta, that's networking kenan. So wannan kenan, su ake cewa da mini computers. Daga ƙarshe akwai abin da ake cewa da micro computers kamar yadda kuke gani a nan a ƙasa, micro computers. Wannan su ne kwamfutocin da yawanci muka fi sani da su kuma muka fi alaƙa da su, mun fi amfani da su, saboda su ne kwamfutocin da za ku gani kamar a gidajenmu, wajen aiki da wajen da inda dai ba a rasa ba. So kaman waya, tablet da sauransu duk sun faɗo cikin waƴannan micro computers. So su ne kamar yadda kuke ganin su, su PC, su MacBook, Sorry to say, ku gafarce ni, ina so in ce waya, Android da sauransu, duk sun faɗo under wannan category ɗin microcomputers. So wannan kenan. Da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan tutorial namu na computers. So idan da akwai wani tambaya ko kuma ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu ko kuma ku bar shi a can comment section a can ƙasa. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗinmu, wannan channel tamu mai albarka, don Allah muna roƙonka da ka danna subscribe button, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗora bidiyo za ka samu ka kalla domin ka amfana. Sannan daga ƙarshe, kada ku manta ku danna liking, sannan kuma ku yi sharing wa 'yan uwanku ko kuma abokananku domin su ma su amfana. So da wannan ne za mu ce assalamu alaikum warahmatullahi. Peace.